Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG bata je atisaye da Mbappe ba. Sannan kuma Manchester United na fatan sayan 'yan wasa masu ci mata ƙwallaye. Kylian Mbappe baya cikin 'yan wasan Paris Saint-Germain ɗin nan da suka tafi atisaye ƙasar Japan da kuma Koriya ta Kudu, wanda ke kan gaba a ciwa ƙungiyar ƙwallaye a tarihi. Ba amince sa hannu akan kunshin yarjejeniya da taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba, wanda za ta ƙare a ƙarshen kaka mai zuwa. PSG na shirin sayar da ɗan wasan ne kafin kakar bana, maimakon ta bari kwantaragin sai cika a ƙarshen kaka mai zuwa, wanda hakan asara ce ga ƙungiyar. Mbappe ya ce yana son ya karkare kwantaraginsa domin ya bar ƙungiyar ta Faransa, sannan kuma ya tafi ta ƙungiyar da yake buƙata. Ana cewa dan ƙwallon na son ya koma Real Madrid ba tare ta kashe makudan kuɗaɗe a kansa ba saboda wanke kansa a ƙungiyar. Kasancewar a baya ƙungiyar ta Spain ta nuna alamun tana son sa, amma kuma hakan bai yiwu ba. Mbappe shine na biyu mafi tsada a duniya wanda ya koma PSG ya taka leda da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco a shekarar 2017 akan kuɗi fam miliyan 165.7. Wanda ya lashe kofin duniya a tawagar Faransa ya ci ƙwallaye 212 a PSG a wasa 260 da ya buga. PSG ta yanke shawarar sayar da Mbappe wanda bata yarda ya ci gaba da buga mata wasanni ba. Shi yasa ta bayyana cewa ci gaba da zamansa a gida. Shugaban PSG wato Nasser Al-Khelaifi ya ce abu ne wanda ba zai yiwu ba Mbappe ya bar ƙungiyar a kyauta a ƙarshen kakar shekarar 2024. Ƙungiyar da dama yana son ɗaukar ɗan wasa Mbappe a inda PSG ke jiran tayi mai tsoka. Ko da yake da ɗan wasan ya ce Real Madrid yake fatan bugawa ta mola. PSG ta lashe Ligue 1 a kakar da ta wuce, wanda ta kasa yin ƙoƙari a Champions League bayan da Bayern Munich ta fitar da ita a zagaye na 16. PSG ta kori kocinta wato Christophe Galtier, sannan kuma ta maye gurbinsa da tsohon mai horar da tawagar nan ta Spaniya wato Barcelona da kuma AS Roma wato Luis Enrique. Tun da Leo Messi ya bar Paris Saint-Germain a ƙarshen kakar da ta wuce, inda ya koma Inter Miami ta ƙasar Amurka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana cewa har tana buƙatar 'yan wasan da za su ci mata ƙwallaye. Erik ten Hag ya sanar da cewa Manchester United na fatan sayan matashin da zai ci mata ƙwallaye a kakar da za a fara a shekarar 2023 zuwa 2024. Kocin ya ce suna ta neman wanda zai dace da United da ƙara ƙarfin ƙungiyar bayan da ɗauki ɗan wasa Mason Mount da kuma Andre Onana. Ana alakanta United da wasu fitattun 'yan wasa domin fuskantar kaka mai zuwa a cikin watan Agusta. An tambayi Ten Hag akan batun sayan Harry Kane saboda an ji United bata ce komai ba a cinikin dan wasan, sai ce ba zai magana akan dan ƙwallon da yake da yarjejeniya da wasu ƙungiyoyin ba. An kuma tambayi Eric akan Manchester ko ta ci karo da kalubalen kuɗi idan za ta sayo wani dan wasan wanda zai ci mata ƙwallaye. Sai Ten Hag ya bayyana cewa haƙƙin kowa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ci ƙwallo ba sai mai lamba 9 ba. Kocin ya ƙara da cewa United za ta ƙara ƙwazo a kakar bana duk da cewa ba ta da 'yan wasan da suka ci mata ƙwallaye da yawa a kakar da ta wuce. Ten Hag wanda zai ja ragamar United a karo na biyu ya lashe Carabao Cup a kakar da ta wuce a yayin da na uku a Premier League, za kuma ta fafata a Premier League da kuma FA Cup da kuma League Cup.